Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Masu sauraro, muna sauraron littafin Wata Alƙarya kashi na 10. Littafin Rabi'atu Adamu Shitu, matar Usman Ringim, ta wallafa. A yi sauraro lafiya. Ɗaurin aure. A ƙarshen wayar da take samun sa yayi, gaba ɗaya yayi alƙawarin daina ɗaukar layin ma duka. An sha badarin bikin sa da Ruƙayya, an yi gagarumin taro ya watse, an kai amarya gidanta, wadda kowa ya shiga ya ga irin kayan alatun da aka zuba mata. Sai ya ce aljannar duniya. Sati guda ya ɗauka ba za shi ko ina ba, suna tare da Ruƙayyarsa suna cin amarci. Ya kashe layinsa gaba ɗaya. A cikin abokansa banda Aminu babu wanda ya san halin da ake ciki gami da waccan matar 'yar garin Zuru, don shi har gaisawa ta ita suna yi da ita suna yi, amma sai da ya dawo ba su samu damar tattaunawa ba, sai dai sama-sama, saboda duk inda suke akwai wasu abokan ko wasu 'yan uwansa na jini a rakuɓe da shi. Ranar da ta zagayo ita ce kwana 8 da bikin, sai ya shirya ba da zumar fita kasuwa ba illa zuwa gaida iyaye. Da ƙyar Ruƙayya ta iya haƙuri, don ma dai su Yusra sun zo ne. Kai tsaye bayan ya shiga gida ya gaida kowa a gidansu, sai ya fito ya nufi gidan su Aminu da yake ba nisa ba a mota ya tafi ba, bayan su gidansu yake. A bakin gate ya sami Aminu ya rako wata kakarsu suna zolayarta. Ya ƙi aure suka gaisa da su. Mujahid ya shiga cikin gidan ya gaida mahaifiyarsa, sannan ya nufi ɗakin Aminu. Aminu ya same shi a kishingiɗe, "Ango, ango, ka sha ƙamshi. Kai mutumin, ka ga yadda ka ƙara yin wani ja da kai?" Mujahid ya washe baki gami da cewa, "Haka ma yanzu 'yan gidanmu suke cewa, na ce zaman gida ne da hutu, waye zai yi sati bai fito daga gida ba, bai canza ba, ai dole." Aminu ya ce, "Ballantana kuma AAA." Suka tuntsire da dariya. "Kai, ban son iskanci. Baka shiga makaranta ba ne yau?" "Ai har mun tattara jarabawa tun Juma'ar da ya rage saura kwana ɗaya bikin ka. Yanzu wai Abba ne yake son matsa min akan na koma kasuwa, ni kuma ka san ba son zama kasuwan nan nake yi ba. Kawai a yi min aure. To idan baka je kasuwar ba, waye zai ciyar maka da matar? Su ba za su iya ciyar da mu ba? Kai ma dai Mujahid matsala ke gare ka. Ka san akwai kuɗin nan Abba ya tara su, idan 'ya'ya 10 na haifa zai iya ciyar da su. Ballantana ni na haihu da yawa a duniya, na haifi 'ya'ya uku sun ishe ni." Mujahid ya harare shi. Wai ya tara, to kai ma kai zuciya ka tara naka. Idan ka koma kasuwa gutsurar ka za a yi, kasuwanci za ka yi. Ka san riba da faɗuwa, yadda ko nan gaba idan ya gajiya kai sai ka taimaka masa. Ni fa aikin gwamnati zan yi, amma da mun je hidimar ƙasa mun dawo na miƙa takarduna a samo min aiki. Wala ko yaya ne ni ya fi min kasuwa. Mujahid ya yi tsaki, "Ai kai taurin kai ne yake haɗa ni da kai, kuma ba za a baka shawara ka ɗauka ba. Amma kai yadda kake so, wata rana za ka ce mun faɗa maka. Ni wata muhimmiyar magana ce ta zo da ni nan, saboda na san duk shegantakarka akwai riƙon amana da riƙe sirri." Aminu ya gyara zama yana duban sa, "Me ke kuma ya faru gami da mutuniyar ka 'yar badakariyar nan? Ni fa ina ta samu mu yi magana da kai. Ya aka yi ne yarinyar ta yi?" Mujahid ya girgiza kai yana murmushi, "Haba malam, ba ƙarya, na rantse da Allah." "Allah mutumi na?" Ya zaro wayarsa ya buɗe hotonta da ya ɗauka ya miƙa masa. Aminu ya zura mata idanu tare da riƙe baki. "Kai, wannan ce?" Mujahid ya murmushi ya ce, "Ya kai, ya ka ganta? Wannan ai kayan manya ne. Ka ga jiki malam? Wannan ma hoto ne, wala idan ka ganta a gaske sai ka rasa sukuni. Allah ya tsara ta irin tsarin da matan yanzu suke cike ciki saboda a yi musu tunanin halittar su ce. To ita ma ka sani ko cikin cikon ta yi, wallahi naturally. Ka ji ɗan iska, shafa ka yi ne?" Suka fashe da dariya su duka suka tafa da hannunsu. Aminu ya miƙa masa wayar. "Ka ganta nan ko a kan sona. Har ma ta ce za ta yarda ta yi musulunta idan har zan aure ta." Aminu ce, "Wai da gasken kafira ce?" "Wallahi da gaske. Wai ashe a rediyo ta iya karatuttukan nan. Wa'azin malaman nan duk tana nan da su lukuɗi lukuɗi.
Allah mutumina, wallahi tallahi. Aminu ya yi shiru ya ce, to kai yanzu ya za a yi kenan? In ce dai kawuwar banza, haba. Sai ka ce kai, wallahi babu wani abu da ya haɗa mu. Na dai lallaɓa ta na taho da zumar zan je idan na huta sai mu yi maganar aure. Aure? Haba haba. Ta yaya? Mujahid ya ce, ta yaya aka yi wannan? Aminu ya ce, kana nufin da gaske auren nata za ka yi? Mujahid ya ja tsaki. To ka tsaya ka ji abin da zan ce maka mana. Daga magana aure ka ruɗe. Aminu ya nutsu. Ina jin ka. Na cire layi na wadda ta fi sani don na ga ba ma ta yi tsammanin wancan layin da na yi ta kiranta da shi lokacin da muka yi faɗan nawa ba ne. Saboda haka ni dai na haƙura da layin, ba zan ƙara sa shi a waya ba sai lokacin da na tabbatar da cewar za ta gama haƙura. Yanzu na ji zance. Mujahid ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, sai dai fa abokina na kasa dauriya rashin jin muryarta wallahi. Ina kallon abin da na yi mata kamar Allah ba zai bar ni ba. Aminu ya zazzaro idanu. Wa saboda ka yi wani abu da ita? Wai wa ya gaya maka mun yi wani abu ne? To idan ma kun yi wani abu sai ka ce a hakan a kanka aka fara yi? Ka yi aure, auren da sabo da haka babu ruwanka da ƙara kula ta malam. Mujahid ya shiru kamar jihadi ne. A'a, Kudus ne ya baiwa Mujahid dariya domin shi iya gaskiyarsa yake faɗa. Ba zancen haka ba, akwai lada idan ka musuluntar da mutum. Kuma yarinyar na alƙawari ta yi min za ta musuluntar muddin zan aure ta. Ta dawwama a kafirta in dai dan kai za ta musulunta ba dan Allah ba. Na rantse da Allah Mujahid za ka tsokano wa kanka kuliyar dodo. Na rantse da Allah. Kana neman ka sa gidanku a ya hautsi ne. Mujahid ya ce, dama wannan uzuri ka faɗa shi abin da ya fi bani tsoro, na san babu wanda zai bani goyon baya. Aminu ya karyar da kai. To kai ko giyar wake ka sha sai kai wannan gangancin? To ko zan bar wa kai zan bar wa ita. Aminu ya dariya ya ce, saboda ga ɗan wawa ko? Mujahid ya ƙara tuntsirewa da dariya. Abin da nake so mu yi mata shine ka yi ƙoƙari ka ja hankalinta a matsayin sabon saurayin Allah, sai ka ga ka ɗauke mata hankali daga kaina. Aminu ya tsaki, yanzu haka ta manta da kai tana haukanta. Mujahid ya girgiza kai, ba zai yiwu ba Allah, ko yanzu na sa layina na rantse da Allah sai na ga kiranta nan da 'yan mintuna. Ƙarya ne wallahi, wallahi da gaske nake, kuma idan kana musu yanzu na je na ɗauko layin na saka shi, idan bata kira ba na yarda ba zan ƙara tunaninta ba. Kai kuma ka yarda idan ta kira za ka amince da ƙulla sabuwar abota da ita, idan da hali ma ka aure ta. Yana dariya ya ce, na amince. Take Mujahid ya miƙe ya nufi gidansu ya dawo a cikin motarsa ya kira Aminu ya fito su zauna a mota. Sai da ya fito sannan ya ɗauki sim ɗin ya saka a wayar. Minti nawa kace? Aminu ya tambaya. Minti 10 na sun yi. Aka ajiye wayar, su duka suka zuba wa wayar idanuwa. Minti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Banda ma shirmen sai waya ta hau ruri. Kallon kallo ya wakana tsakanin su su biyu. Har za ta katse Mujahid ya ɗauki wayar. Babbar gimbiya, dan Allah kada ki ƙorafi, ki yi min afuwa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, na haƙura da yin ƙorafi, jin muryar kama kaɗai ya yaye min takaici na da baƙin ciki na. Kana lafiya? Mujahid ya sauke ajiyar zuciya. Lafiya ƙalau. Wayata ce ta faɗi, ki yi min haƙuri. Ban haddace layin ki ba kuma ban yi swapping da wuri ba saboda dai wannan zirga-zirgar da muke ta faman yi a kasuwa. Kada ka damu. Jinka ya yaye min komai. Zan samu abinci in ci domin ci da sha duk sun gagare ni. Yanzu na samu natsuwa. Don Allah kada ka ƙara yi min irin wannan. Ka ji mai Mujahid? Ba zan ƙara yi ba insha Allah. Ta ajiye wayar, shi ma ya ajiye. Aminu ya kalla a lokacin da ya yi masa zuru-zuru da idanuwa cike da mamaki. Kai me a idanuwanka? Aminu ya tambaye shi. Mujahid ya tamke baki yana jinjina kai, ya shafa ƙwayar idanuwansa, ƙwalla ce ya gani, ya dangwalo ya kuma dube ta. Aminu ya ce, Kutume laifi, na rantse da Allah kana son yarinyar nan, kuma kai ma kana matuƙar son ta. Ta yaya aka yi kai ganganci ta shiga ranka haka? Mujahid ya girgiza kai. Har gobe ƙarya ta kaina nake yi, ba na son ta. Ba don komai ba sai dan na zauna lafiya, ita ma ta zauna lafiya da iyayenta. Amma kullum zuciyata ƙeƙeshewa take yi Aminu.
Mafita na zo ka sama mun, ya zan yi ne wai? Wallahi ina tarayya da Rukayya ne kawai, amma dukkan hankalina na tattara shi wajen Maryam. Me mafita, abokina? Aminu jikinsa yayi sanyi. Na farko, yanayin maganar Maryam yayi matuƙar bashi tausayi, sannan shi kansa abokin nasa ya bashi tausayi. Wato Mujahid, babu yaudara ko kaɗan a cikin son da yarinyar nan take yi maka, saboda na fahimta a cikin kalamanta, sannan babu wasa abin da take gaɗi. Kai ma kuma son ta kake, irin son da ban taɓa gani kayi wa wani ba. Mujahid yayi ajiyar zuciya. Zan iya komai don na dawwamar da Maryam a cikin rayuwata. Ba ni shawara. Mu bari zuwa kwana 2, ni da kai kowa ya je ya yi tunaninsa. Mujahid ya tafi kasuwa, ba don ya zauna ya yi kasuwanci ba, don dai kawai su gaisa da abokai. Tun fa daga ranar sai waya ta ci gaba da wakana a tsakanin shi da Maryam. Sai dai ya sanar da ita cewa za su dinga waya ne daga ƙarfe 10 na safiya zuwa 11, wato a lokacin tafiyarsa kasuwa. Sannan za su dinga yi daga ƙarfe 5 zuwa 6 a lokacin da zai dawo gida. Ta nemi ba'asi, sai ya ce da ita yanzu ya koma yin aikin dare, babu damar yin waya cikin dare. Dalili da yasa ya zaɓi safiya kuwa shine lokacin dawowarsa daga kamfani, daga yau ma kuma lokacin tafiyarsa da rana kuma lokacin da zai yi tarayya da mahaifansa. Dama kana aikin kamfani ne, ba kasuwanci kace kana yi ba? Ya girgiza kai. Ban taɓa sanar da ke haƙiƙanin sana'ata ba, ke dai kin yi tunanin kasuwanci nake. Ta yi shiru ta nisa a cikin tunani, daga can ta ce, sai nake ji kamar ka taɓa sanar da ni. A'a, gaskiya kin manta, ba mu taɓa hirar sana'ata ba. Da wannan suka rabu. Bayan sun kammala tunanin da za su yi a tsawon kwana 2, sun haɗu a lokacin da Mujahid zai je kasuwa. Ya fito da wuri, ya biyo ta gida ya samu Aminu, suka shiga mota suna zantawa. Idan har a gida za a barka ka auri Maryam, na rantse da Allah na baka goyon baya ka aure ta, abokina. Amma idan ba za a baka goyon baya ba, ban san abin da zai dace ka yi ba. Na dai san babu yadda za a yi mutum ya yi aure a ɓoye ba tare da an sani ba. Wannan shine tunani idan an hana ka yi a gida. To amma da na zurfafa tunani sai na gano duk daren daɗewa wata rana sai an gano ka, sannan kuma za a yi wa abin mummunar fahimta. Saboda haka yin hakan kuskure ne. Kawai ka shigar musu da maganar kai tsaye, ka jarrabawa ka gani ko za mu samu lamunci maka. Waye mai lamunce min a cikin baba da kawu? Aminu ya sadda kai ƙasa ya ce, ka tuntuɓe kawu zai fi. Ta yaya? Saboda ‘yarsa kake aure. Zai yi tunanin idan ya hana ka aure zai tauye ka, kuma zai ga cewa za ka ga cewar saboda kana auren ‘yarsa ne ya ƙi baka goyon baya. Mujahid ya yi ɗan murmushi. Kawu fa baya bambanci ɗansa da ɗan gidanmu. Hukuncin da ya dace ya yi wa ɗan gidanmu haka yake yi wa nasa ɗan. Zai manta da cewar ‘yarsa nake aure, na rantse da Allah ya yi abin da yake ganin shine daidai. Aminu ya shiru. To in haka ne a haƙura. Mujahid ya kalli Aminu da sauri kamar wanda ya datse masa hannu da gatari. Zan ɗauki shawarar da aka sa da ka kasa tantance ta. Zan aure ta ba tare da sanin kowa ba. Mujahid. Shine kawai abin da zai iya yiwuwa, abokina. Aminu ya yi shiru sannan ya ce, ta yaya za a yi hakan? A kwana 2 da na yi ina tunanin wannan hanyar ita kaɗai ce na samu a matsayin mafita. Saboda haka na gama tsara komai, ina jin ka. Za ta baro garin su nan da sati 2. Kafin ta zo za mu je wajen Hizba su ɗaura mana aure. Sannan zan nemi gida na ajiye ta a nesa inda babu wanda zai sani. Zan rage zaman safe a gida na dinga zama a tare da ita. Zan sanar da ita gaskiya saboda iyayena ba sa so. Na san za ta amince, ba zan dai sanar da ita ina da aure ba. Saboda haka za a yi. Jikin Aminu a sanye ya ce, to amma fa da akwai hatsari. Allah kada ka damu. Daga nan Aminu ya fita daga motar, shi kuma ya kama hanyar zuwa kasuwa. Da kira lambar Maryam ta ɗauka. Yanzu na ke shirin kiranka. Da yake na yo sammako kada na kai gida ban kira ki ba. Yanzu ya za a yi kenan gami da me? Zuwan ki Kano. Ko yau kace na taho zan biyo hanya, burina kawai na sadu da kai. Maryam, akwai matsaloli gami da sharaɗai a cikin wannan al'amari. Sai ajiyar zuciya. Ina jin ka, menene? Ina son ki, ina so na aure ki, amma tsakani da Allah iyayena ba za su amince ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ambata cikin muryar kuka. Sannan ta ci gaba da cewa, saboda me ka yarda zuciyata ta amince da kai? Dama na ji a jikina ba za ka iya sadaukar da su ka aure ni ba.
Ta fashe da kuka. Ki dakata ki ji abin da na zo da shi mana, ina so na faɗa miki gaskiya ne saboda bana so a samu matsala a nan gaba. Ina jin ka. Zan aure ki ba da sanin iyayena ba. Kin yarda? Na amince in har zaka aure ni. Zaki zauna tare da ni, amma ba za mu dinga kwana gida ɗaya ba. Kin amince? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, na amince. Akwai hukuma da za mu je tare da ke. Idan kin zo Kano za su yi mana aure. Sai dai za mu gyara musu saɓanin gaskiyar mu, saboda idan muka sanar da su gaskiya za su nemi iyayena, wanda hakan zai sa na samu matsala. Komai zaka ce na amince. In taho? A'a, ki bari na kama gidan da zan ajiye ki, sannan na samu bayanai akan yadda za mu je wajen hukuma. Kada mu yi gaggawa mu ɓata shirinmu. Tam, ina jiran ka. Sai yamma kenan. Haka ya wuni kasuwa babu wani kuzari. Yara kawai yake sawa suke ta yi masa al'amura yau da kullum. Don ma Allah ya sa mahaifinsa yana zuwa, bai jima ba ya wuce ofis ɗin wani abokinsa, wai bacci yake ji. Ya tabbata ba zai dawo ba sai dab da za a tashi. Saboda haka ya ɗan kira Maryam a waya suka ɗan taɓa hira. Yana yi yana dube-dube kamar wani mara gaskiya. Tafi sallar la'asar ne ya biya shagon wani abokin nasa na kasuwa. Da zaulayar ango ta sha ƙanshi ya tarbe shi, bayan nan ya zauna. Ya garin ne, Mas'ud? Ai ba a cewa komai, Mas'ud, ya ciniki dai? Masha Allah, ni kuwa wata tambaya zan yi maka. Mas'ud ya ce, ina jin ka. Ya aka yi? Dama wani abokina ne da muke yi makaranta da shi ya yi min wayar cewar ya haɗu da wata yarinya, sai dai yarinyar ba musulma ba ce, sai suke soyayya da ita. Akan haka har yarinyar ta ce idan har zai aure ta za ta taho gida, za ta baro gida, za su zo su yi aure. A can wajen Kwara take, shi kuma a can Ɗanbatta yake. Ya yi wa mahaifinsa maganar ta, mahaifin ya nuna sam ba zai yi irin wannan auren ba. Shine shi kuma ya damu don maganar da nake yi maka har yarinyar ta taho. Ni kuma da ya bani labarin irin yadda yarinyar take son sa da kuma yadda ta ɗauki al'amarin da girma, sai ta bani tausayi sosai. Abin da na ce, tunda yana da hali ya aure ta a ɓoye kawai. To maganar da nake maka yanzu haka ya kama gida haya, jiranta kawai yake ta ƙaraso. Sai dai yadda za a yi auren ne bai sani ba. Mas'ud ya jinjina kai. To ni da ka zo kana sanar da ni wannan labarin, me zan yi a ciki? Saboda na san kana da ilimin addini da kuma sanin makamar hanyoyin da za su bashi ya sa nake sanar da kai. Mas'ud ya shiru. A kauce hanya ce tunda an ƙi bin umarnin iyaye. Ni kuma duk abin da za a ƙi bin umarnin iyaye to ba ni da cewa, saboda ko da na kawo shawara an yi shi, to wallahi ba za a ga haske a ciki ba. Mujahid ya ɗan sosa ƙeya gami da gyara zama. Ya zama minti 8 yana nazari saboda Ma'azu yana sallamar wani baƙonsa. Sai da suka gama cinikin sannan ya dawo. Amma jihadi zai yi. Ni a nan abin da zan iya cewa kawai ka ce ya je Hizba. Na tabbata Hizba za su yi masa aure da ita, amma shi waye danginsa? Ya zama dole shi ya zo da danginsa da yardar su, ba za su damu ba da danginta ba tunda ita ta zama tamu, tunda ta musulunta, saboda irin haka ta faru da yawa. Idan mace ta koma garin su kashe ta suke yi. Kaga kenan ita ma ta taho kenan ba za ta taɓa tunanin komawa ba. A cikin bayanin da Mas'ud yake yi ya samu mafita, don haka ba su ƙara ɗagowar hirar ba, ya miƙe ya koma shago. A can ɗin ma shirin tafiya gida yayi saboda yamma ta yi. Ba da kowa ya taho ba, don haka yana ɗaukar motar da kai tsaye ya nufi gida. Maryam, kina lafiya? Lafiya ƙalau, ya aikin? Masha Allahu. Maryam, yanzu kina ina? Na fita waje, ai na daina ɗaukar wayarka a gida. To yanzu kina ji na? Eh, ina jin ka. Ki shirya jibi Alhamis ki taho. Wani ɗan ƙaramin ihu ta saka mai ƙunshe da jin daɗi. Na gode wa Allah, zan zo na ga Mujahid ɗina. Kada ki wahalar da kanki tahowa da wani kaya. Ki zo, komai zan ajiye miki. Kin ji? Ta jinjina kai kamar yana gabanta. Shikenan, zan yi yadda ka ce. Da akwai kuɗi a wajen ki? Eh, albashi na ko ciro su ban yi ba. Amma idan ba za su isa ba, ki yi min magana ki turo min account ɗinki na turo miki wasu. A'a, ina da kuɗin wajen 20,000 fa. San har taro na ciro. To shikenan, Allah ya kai mu, sai mun ƙara yin waya. To my lovely Mujahid. Ta ajiye wayar tana ajiyar zuciya mai cike da jin daɗi. Masu sauraro, za mu tsaya a nan sai mu haɗu a kashi na 11. Masu sauraro, a huta lafiya.